Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات. هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات. تقوم إذا تعهدها المربي على ساق الفضيلة مثمرات. تقوم إذا تعهدها المربي على ساق الفضيلة مثمرات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ‘Yan uwa masu kallo da sauraron a wato gidan wannan talabijin na Africa TV, a shirin namu na ɗabi'u na gari, makon da ya gabata mun tattauna akan wasu ɗabi'u na gari da ya kamata duk wani mutum mai hankali ya kamata a ce yana da su. Za su taimaka mashi wajen zamantakewan shi da mutane, za su taimaka mashi wajen ƙara wato samun jin daɗi da walwala ta duniya. Domin walwala ta duniya ba sai da kuɗi ba, kamar yadda muka ɗauka mun mai da komai shine kuɗi shi zai kawo shi. Walwala ta duniya da jin daɗi da more rayuwa shine kasance mai ɗabi'u na gari. Ko ba ka da ko sisi zaka ji ka rayu lafiya, ka tashi cikin nishaɗi, kana kallon kowa da alkhairi, kana miƙa sallama ga kowa, kana wato girmama kowa, sai ka ga ka samu natsuwa da jin daɗi ko da ba ka da kuɗi a tare da kai. Abin da ya gabata mu yi magana akan sakin fuska da fara'a. Sakin fuskan nan da fara'a muka ce ga kowa, har wanda kake tsammanin cewa maki ne ko kuma maki ne, ka saka mashi fuska ko da ya cutar da kai. Wanda ya cutar da kai, ka danne fushinka, ka yi murmushi. Wannan ɗabi'a ce ta manyan mutane, ta 'yan babban gida. Yau za mu ɗora akan inda muka tsaya akan wasu ɗabi'u da ya kamata a ce ya waje ba a ce mutum yana tare da su. Idan muka tsaya muna ƙirgo ɗabi'u na gari, ɗabi'u na gari ba za su ƙare ba. Amma kawai muna nuni ne zuwa ga wasu ɗabi'un. Suna cewa wallabibu bil isharati ya famu, mai hankali idan aka mashi ishara zai gane saura. Mu yana ƙoƙarin cewa mu faɗi wasu manya ne da su ne mallakan dukkan sauran ɗabi'u, su ne jagorori waɗanda idan mutum ya mallake su ya mallaki sauran ɗabi'u. A ɗoriya akan abin da muka ambata, za mu ɗora mu ce daga cikin ɗabi'u na gari akwai kauda kai, kauda kai, kawaici, at-tagadi wa tagaful, kawaici. Abin da ake nufi da kawaici ana da cikin ɗabi'an mutane na gari. Kawaici yana sa mawadda, soyayya ta ci gaba da tafiya tsakaninku da mutane, kuma yana sa ka danne ƙiyayya. Kawaici shine duk lokacin da aka cutar da kai ko wani abu aka cutar da kai akan shi, ka kau da fuska kai kamar baka gani ba. Lokacin da ka ji wani ya zage ka aka kawo maka labari, kai kamar ba a yi ba, baka ma sani ba, balle ka ɗaga maganan ka je ka ce ko shi ka mashi magana ko kuma ka ce wani ya ce. Idan aka yi kurakurai, mutane suna kurakurai da yawa a rayuwa. Kana yi, ina yi, tana yi, yana yi, yaro na yana yi. To amma ba mutum babban mutum ba ne wanda komai sai ya yi magana akan shi. Babban mutum shine wanda Zai share duk abubuwa, zai ɗauki mutane suna kurakurai, ba wanda yake goma, mutum ɗan tara ne bai cika goma ba. To idan ka ɗauki wannan da mutane, duk wani kuskure da suka maka sai ka kau da kai, kai kamar baka gani ba. Wannan za ka zama jagora, za ka zama shugaba. Amma mecece ku ce mai faɗi komai aka yi sai ya lissafa, sai ya ce an yi kaza, an yi kaza, komai ƙarancin shi, bal ma lokaci ya ɗauki gaba da ƙiyayya da hasada kan abu kaɗan, duk wani abu, to farko ba zai taɓa samun abokin zama ba, ba zai taɓa shiri da mutane ba, ba za a taɓa yardar da shi ba, kullum yana cikin damuwa. Saboda me? Duk ƙarancin laifi shi sai ya yi magana, duk ƙarancin laifi sai ya ga an mashi, ba zai taɓa yi wa mutane uzuri ba, ba zai ɗauki mutane cewa mutane ne ba mala'iku ba, sukan yi kuskure, ba zai iya mantawa a cikin zuciyar shi ba. Wai sukan ce ba faɗa da tsohuwa ba jini ne, idan ka mashi ya dinga faɗa kenan. Wannan ɗabi'a ce ta ƙaranta, ɗabi'a ce ta waɗanda suke ba su da cikakken hankali. Amma ɗabi'a ta mutane kurama masu girma, uzama, manyan mutane, ita ce ba za su yi magana ba akan ƙananan abubuwa. Ƙananan abubuwa za su faru amma kuma za su kawar da kai. Shi suke cewa laisa gabiyu bi sayyidi qaumihi lakin na sayyidi qaumihi almutaghabi. Ce ba wawa ba ne wanda zai jagoranci al'umma, wawa da ɗai ba zai jagoranci al'umma ba, amma wanda zai jagoranci al'umma shine wanda ke musu kaman shi wawa ne, kaman bai san ana yi ba, an cuce shi, an yaudare shi, amma ya musu kaman bai sani ba, suna ganin shi kaman dolo ya sani, amma ɗabi'a ce yana ganin cewa wannan maganan bai kamata a ce ya yi magana akan shi ba. Da yawa daga cikin abin da suke haɗa rikici musamman a ma'aurata da kuma wato family, gidaje, shine magana da cece kuce da ake ɗagawa. Asali wannan ɗabi'a ce da mata suke wanda ya kamata su batta, sun fi kowa. To wani lokaci zaka samu namijin ma babban mutum ya zo shi ma yana da wannan, wane ya faɗi kaza, kawo wane ya faɗi, inna wane gwaggwanci ta faɗi kaza, an dinga yawo da ita a cikin family, a cikin gida, a cikin wannan ana cece kuce, wanda magana ce kaɗan za a iya mantawa da ita. Akan wani matsala za a iya riƙe juna, shi kenan ya zama an sa gaba tsakanin gidan wane da gidan wane, wanda da 'yan uwa ne kila ma ciki ɗaya suka fito. Saboda me? Ƙananan maganganu da kuma ba za a iya dannewa ba idan an ji. Don haka tagabi wa taghaful, wato yin kamar mutum gafala bai san ma abu ya faru ba, wannan ɗabi'a ce ta manyan mutane, tana rage wato tana kashe duk wata ƙiyayya. Domin musamman mai annamimanci, lokacin da ya ɗauko maka magana ya ce wane ya ce kaza a kanka, ya ga cewa baka je ka ce wanan nan komai ba, sannan baka ɗauke ta ka faɗa wani baka ce an ce wane yana ce mun kaza, baka ɗauka shi kan shi ka ce a'a wanan ma ai ka ji wancan yana so ya haɗa faɗa ya ce kaza, ka aje ta a nan, ka sa ta ƙarƙashin ƙafafuwa ka danne. To kuma gobe ya kawo an yi haka, jibi zai fahimci cewa ba zai iya fusata ka ba, ba zai iya haɗa ka faɗa da mutane ba. Don haka an wuce wannan wurin. Lokacin da mutum ya maka laifi ya ga cewa kamar baka san an yi ba, kana ta ta'amuli shi, gobe ya ƙara ya ga cewa kana ta'amuli shi, ka mashi uzuri, zai san cewa shi ne ƙarami kai ne babba, zai dawo ya tunani ya kamata ya gyara. Don haka kawar da wato fuska, wato nuna cewa baka san an yi abu ba, kawaici akan abubuwa, to wannan yana da cikin ɗabi'a ta manyan mutane. Shi suka cewa Salahuddin al-Ayyubi cikin sifofin da ake faɗa akan shi, ce kana haliman hasanul akhlaq, mai haƙuri, mai kyawawan ɗabi'u, mai tawadu, saburan, mai yin haƙuri akan duk abin da yake, kathiru taghaful an dhunubi ashabihi, yana yawan kawaici da kau da kai daga laifukan wato abokan zaman shi. Baya cece ku ce, baya faɗa kayi kaza rana kaza kayi kaza. Wani lista yake maka, wani takarda zai ya kirgo duk abubuwan da wato kai na laifi, kullum yana ƙirga rana kaza da kaza kamun kaza rana kaza. Subhanallah, me wannan? Wannan bai cikin ɗabi'u na gari. Don haka mantawa da yafiya da kawar da kai da kawaici yana cikin ɗabi'u waɗanda yake ya kamata mu kasance muna da su a zamantakewar mu da mutane, a zamantakewar mu da iyalinmu, a zamantakewar mu da yaranmu. Saboda idan muka ce duk abin da iyali suka mana, duk abin da miji yayi, duk abin da mace ta yi, duk abin da yaro yayi, sai an yi cece kuce, sai an zauna an yi mitin akai, sai an zauna an yi kaza akai, to ba daidai ba ne. Ba laifi ba ne idan aka yi wata babban laifi, wani babba da kake ganin zai taɓa tarbiyya, zai taɓa wani abu, a zo a yi zama a yi wato Tattauna akan shi domin a nuna wa mai laifi laifin shi, a tashi a wuce wurin, kuma a zo daga baya a gaisa a yi fara'a. To wannan ba laifi ba ne, amma ya kasance sai abubuwan da suke manya, kuma idan an yi an gama da wurin, an wuce wurin, an manta da shi. Yana daga cikin ɗabi'u na gari waɗanda ya kamata tana da alaƙa da wannan shine i'radu anil jahili, kau da kai daga wutan masu wuta. Mai wuta zai yi wuta, zai faɗi magana, zai yi jahilcin shi, amma kuma kai kada kai. Shi yasa daga cikin abin da Allah subhanahu ta'ala ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, khudhil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahili. Ka kau da kai daga wutan masu wuta. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Idan masu wuta waɗanda ba sani ba, ba su da fahimta, suke musu magana ta wuta, sai ce aminci. Wanda daga cikin larabawan ƙauye ya zo wajen wani ɗan uwan shi a Madina, sai ya ce wa ɗan uwan, ka shigar da ni wajen Amirul Mu'minin, wato Umar bin Khattab, ina so na gan shi. Sai ce ba komai. Da haka sai ya faɗa mashi cewa akwai wanda zai zo ya ganka. Da haka ya ce ya shigo. Bayan ya shigo sai ke cewa, ya Umar, ka riƙe a dukiyar al'umma, baka adalci tsakanin mutane, baka kyautatawa, baka rabawa daidai, baka ba mu komai, yake faɗa wa Umar. Umar sai fushi ya kama shi. Wani irin ƙagen ƙarya ne zai zo ya faɗa min shi ba a zaune yake a nan ba, a ƙauye yake, bai san abin da ke gudana ba, sannan ya zo ya faɗi ƙarya sirfi wanda ba haka take ba. Sai ɗan uwan nashi da ya ga haka sai ya ce mishi, ya amiral mu'minin, ce Allah ya ce khudhil afwa wa khudhil afwa wa amur bil ma'ruf, kai yafiya, kai umarni da aikin alkhairi, wa a'rid anil jahilin, ka kauda kai daga jahilci da wutan masu wuta. Cewa inna hadha min jahili, ce wallahi wannan balaraben ƙauyen da ka gani yana cikin jahilai, bai da fahimta, da haka ka yafe mishi. Sai Umar ya yafiya, ya ce wa kana waqafan inda kitabillah. Umar yana tsayawa a inda aka faɗa mashi, idan ka kawo mashi aya dole shikenan, Allah ya ce kaza, to shikenan, sai su yi shiru. Wannan haka magabata suke. An ce Umar bin Abdulaziz wata rana baiwan shi ko bawan shi ya zo mashi da abinci, sai ya tuntube, sai ya zub abincin gaba ɗaya ya zube a jikin shi. Don haka sai bawan ya sauri ya ce, Allah ya ce khudhil afwa, kai yafiya, ya ce na yafi. Wa amur bil urfi, ce na yanta ka. Wa a'rid an jahilin, shikenan ya manta. Sai ya yanta bawan, ya ce huwa li wajhillah. Subhanallah, wannan ita ce ɗabi'u na wato manya. Don haka iradu an jahilin, iradu an jahilin zai sa ka manta, wato ka ɗauki duk masu yin laifuka masu ƙanana wato ba su fahimta ba ne. Shekul Islam Ibn Taymiyya da muna jin labarin shi, ɗaya daga cikin abubuwan da ƙisoshin shi da ake faɗa cewa wata rana abokan ƙiyayyen shi 'yan bidi'a sun je sun kama Shekul Islam Taymiyya suka yi mashi duka har suka kai shi a bakin rafi. Ɗaliban shi suka zo suka ce ka bar mu mu ɗauka fansa. Sai ce wannan ba ɗabi'a ce ta musulmi ba, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya yi haƙuri. Suka ce to ai za mu yi musu ne saboda kada sake irin wautan nan ga wani, za mu je mu ƙona gidajensu. Ya ce idan kuka yi haka ba ku yi ɗabi'a ta addini ba. Suka zo su fusata shi, suka ce kenan suke akan gaskiya, kai akan ɓata kake. Sai ce takan yi haka suke gani, haka aka faɗa musu, haka malaman su suka faɗa musu. Subhanallah, akhlaqul kibar, ɗabi'un manyan mutane. Haka wata rana Sheikhul Islam Taymiyya, ɗaya daga cikin ɗaliban shi Ibn Qayyim, aka ce ya zo ya muna mashi bishara akan wani wato malami wanda yake suna jayayya da shi a cikin gari. Malami yana fallasa Ibn Taymiya, yana zaki Ibn Taymiya, bal ta dalilin shi Ibn Taymiya ya shiga gidan yari da yawa. Amma da aka zo aka faɗa mashi mutuwan shi, fushi yayi, yake cewa Ibn Qayyim, tubashshiruni bi mauti ahadil muslimin, kana mun bushara da cewa ɗaya daga cikin musulmi ya mutu. Ya tashi ya ce mu tafi ta'aziyya, ya ce wa iyalin shi ana lakum makanahu. Bayan wannan saƙon za mu ƙarasa wannan kissan.
بماء المكرمات تقوم إذا تعهدها المربي على ساق الفضيلة مثمرات، تقوم إذا تعهدها المربي على ساق الفضيلة مثمرات.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai.